Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitattun lauyoyi a Najeriya sun ce babban kotun tarayya ba ta da hurumin shiga masarautu a jihar.
Za ku ji 'yan sanda daga Abuja sun mamaye gidan Rumfa na shirin maido da Aminu Ado Bayero.
Haka zalika za ku je a lokacin da ake hayaniya a dalilin shari'ar masarauta a jihar Kano, Abba Kabir Yusuf ya jagoranci zaman majalisar zantarwa ta jihar. Har ila yau za ku ji wani fitaccen malami a addinin Musulunci ya caccaki jami'an tsaro na yi watsi da umarnin Abba Kabir Yusuf game da rikicin masarauta a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. A lokacin da ake hayaniya kan dalilin masarauta a jihar Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranci zaman majalisar zantarwa ta jihar Kano ta zama a ƙarƙashin mai girma Abba Kabir Yusuf a ranar Asabar, inda aka amince da wasu ayyuka. Kamar yadda Abba Kabir Yusuf ya sanar a shafinsa na Facebook, wannan shine zaman majalisar zantarwa na 15 a gwamnatinsa. Abba Kabir Yusuf ya amince da aikin gyara da kuma gina sashi masu cutar sikila a asibitin kwararru na Murtala Muhammad a Kano. Gwamna ya ce yana mai farin cikin sanar da ya yi na'am da kwangilar gina babban makarantar koyon aikin ungozoma da Gezawa. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta karasa gina makarantar koyon aikin jinya a karamar hukumar Madobi, wadda zai ci naira miliyan 57,066,422.52. Mu'az Magaji, wadda ya yi kwamishina, ya jawo hankalin jama'a a Facebook cewa za a gina katangar gidan sarki na Nasarawa kan naira biliyan 99. Dama can gwamnatin ta sanar da cewa tana ƙoƙarin gyara gidan da Aminu Ado Bayero yake ciki tun a ƙarshen watan Mayu. Sauran ayyukan da za a yi sun haɗa da samar da ruwa da wasu garuruwan Kano a yanzu da al'umma ke kokawa kan ƙarancin ruwan sha. Har ila yau an amince da biyan ma'aikatan jami'ar Aliko Dangote da Maitama. Har ila yau an amince da biyan ma'aikatan jami'ar Aliko Dangote da na Maitama Sule naira miliyan 447,621,440.79 a matsayin kuɗin ƙarin wahala. Gyaran makarantu da asibitoci, kotu da ofisoshi yana daga cikin ayyukan da gwamnan da mukarrabansa suka amince da su a zamansu. Jimillar kuɗin da za a ɓatar wajen ƙaddamar da ayyuka a Kano ya kai naira tiriliyon 8 da biliyan 629 da miliyan 636 da dubu 749 da 496. Yayin da ake ci gaba da dambarwa kan sarautar jihar Kano, wasu manyan lauyoyi sun ƙi su ce komai kan lamarin. Daga cikin waɗanda suka ke yin martani akwai Samuel Jibrin San da Dr. Richard Oma San da Israel Olurundare San. Mafi yawansu sun nuna damuwa kan yadda ake yin hukunci cikin kurakurai ba tare da kwarin takardun shari'a da za a yi hukunci a kansu ba, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Sai dai wani fitaccen lauya da ya ɓoye sunansa ya bayyana cewa akwai matsala wurin tabbatar da hukuncin da aka yi. Lauyan ya zargi kira rikici a jihar domin biyan bukatan kansu, kamar yadda ya faru a kudu maso yamma a jamhuriya ta farko. Ya ce suna ƙoƙarin lalata ɓangaren shari'a saboda wasu manufofinsu mara kyau a ƙasar, shine ma musabbabin amfani da matsalar masarautun. Ina yawan bin abubuwa da ke faruwa kan rigimar Kano tun daga dokar sauke Aminu Ado Bayero da Kawu Sanusi na biyu. Na kuma bibiyi hukunci da mai shari'a Liman ya yi wadda bashi da hurumin yin haka, musamman abin da ya shafi masarautu, a cewar lauyan. Lauyan har ila yau ya ce kotun koli ta taɓa yin hukunci a shari'ar tsohon gwamnan Angola, inda ta ce babban kotun tarayya ba da hurumin shiga lamarin shari'a. Ya ce sai dai kuma idan za a iya tsallake wancan lokaci da aka yi shari'a a 1987, inda ya ce bai san inda babban kotun tarayya ta samu hurumin yin haka ba.
A ci gaba da samun cikas da matsi da Sarki Sanusi yake samu a Kano tun bayan dawowarsa Sarkin Kano a ranar Lahadi, jami'an 'yan sanda da ake zato daga Abuja ne sun dira fadar sarki. Da yake Sarki Aminu Ado Bayero mai wani ne a gindin murhu, tun daga Abuja ake tura jami'an tsaro suka kulla shi a fadar Sarkin Nasarawa, yayin da Sarki Sanusi da ke gidan Rumfa 'yan tauri da na farauta suke gadinsa. Bayan gwamnatin Kano ta sanar da shirin yin gyara ga fadar Nasarawa a ranar Asabar, sai 'yan sanda daga Abuja suka dira gidan Rumfa, inda suka fatattaki masu gadin Sarki Sanusi. Ga dukan alamu dai gwamnati daga Abuja suna so su maido da Aminu Ado Bayero gidan Rumfa.
Wani fitaccen malamin addinin Musulunci daga ƙungiyar Ɗarika Kumar ya cicciki 'yan sandan jihar Kano kan kin bin umarnin Abba Kabir Yusuf yayin da ake dambaruwar masarauta a jihar Kano. Malamin ya bayyana cewa saboda sun gani cewa Abba Kabir Yusuf mai tausayi ne, mai hankali ne, shi yasa suke hawan kansa, inda ya bayyana cewa kamata ya yi 'yan sandan su bar masa jiharsa a kawo masa wasu wadda za su dinga bin umarninsa, saboda a yanzu jihar tana zaune lafiya, kamar yadda za ku ji bayaninsa.
Aka raina gwamnatin Abba saboda an daina da sauƙin hali, yana da kaza, hukuma ku yi kaza, ku kama wani, mu ba za mu kama shi ba ma, muna jiran tsoron, muna jiran umarnin kotu. Su fita su bar ma gari, a kawo maka wani wanda zai maka biyayya, tunda kanan lafiyan ta kalau, ba abin da ya same ta. Su fita su bar garin. An raina mulkin sa, shi aka raina. Waɗancan su sun yi da yake ana jin tsoron su, sun san in ka ja da su za su karya ka. Shi kuma an ga yana da tausayi a mulkin sa, sai ake masa kawai ya ba da umarni a ƙi a yi. Wani irin zalunci ne, wani irin zalunci ne. Mutane mu kawai mu zamanto azzalumai, kuma ma mutum ya fito yi magana ma ya zamanto tashin hankali. Irin su Khalifa Muhammadu Sanusi sarkin Kano, wanda ba a Najeriya ba, duniya ƙasashe suna mararin su samu mutum irin wannan, mutum mai experience. Waye irinsa? Ku nuna mana a arewacin Najeriya mutumin da in ya tashi a addinance zai yi magana, a boko dai kai bayansa, a kuɗi kai a bayansa kake, a wayewa da influence, komai Allah ya ba mu shi a arewa kyauta. Amma malamai sun yi amfani da wannan abin sun siyasantar, a ai dan Tijjaniya ne, a dan salafiya ne, a dan kaza, saboda a ruguza shi. Burinsu shine kawai Sarki Sunusi tun da shi ya shiga cikin fadar sarkin Kano, yana batijjani, yana zama a yi wazifa da shi, don haka sun gwammaci in ƙasar za ta rushe don a rusa shi don yana wazifa, sun gwammaci haka. Mutum irin wannan da baka da shi, duk kinka ko kai waye, biyan da kake kin Khalifa Muhammadu Sanusi, ka nuna min irin sa arewacin Najeriya wanda Allah ya tara masa irin abin da ya tara wa Khalifa Muhammadu Sanusi. Duk kinka ka nuna min, ka cire batun saɓani ya bani tare da shi na tare, ka nuna min ina irinsa a Najeriyance, ina yake. Yan kudu, in kana son ka san waye shi, ka duba ka ga irin comment din da suke yi a kansa da irin kyawawan maganganu da suke a kansa. Amma mu an cusa kiyayya a zuciyarmu. Allah ya ba mu shi, maimakon mu yi alfahari da shi, a wasu malamai wawaye irin waɗannan suna zuwa yana rusa sunna, yana rusa musulunci. Allah ya tsine wa sunnan nan irin taku albarka. Wannan sunna ta wabi, Allah ya tsine mata albarka, ta jawo musulmai ci baya, ta jawo musulmai ci baya. Kuma ba komai ba irin wannan kawai saboda hassada da kiyayya. Wasu duk wannan abin da ake yi, muna da labarin wasu manya a kanan ai sun fito sun faɗa, wasu daga cikin manya-manyan Kano, a mu abin da ba ma so wazifa da kake fitowa kana yi, ina ruwanka? In cace yake yi shine sarkin Kano, ka bar shi mana, an hana ne? Ballantana wazifa yake, la ilaha illallah. Duk wannan kuma a nan ne nake so in jawo hankalin yan uwana Tijjanawa, ku sani wannan faɗar da ake yi da kuke ganin waɗannan abubuwan da wasu malaman wahabiyya ya zamanto sun yi takshirin anyab nasu, haƙwaransu suna son su ci su Sunusi. Ku sani ba dan wai faɗa ne tsakanin su da Sunusi ba, wallahi ba su mai haka ba sai dan yana ɗauke da carbin Shehu Tijjani, sai dan yana riƙe da carbin Shehu Tijjani. Wallahi ba su mai haka ba. Ko wannan Dakta Jakin ba wani abu ba ne dan an ce a yana halifan Shehu Ibrahim ne, yana riƙe da almajirin Shehu Tijjani ne, wannan ne dalilin.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.